Ajiyar da salatin yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan lahiqatan bi sirri wujudil mali ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ajiyar da salatin yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan lahiqatan bi sirri wujudil mali ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wannan shine salatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan lahiqatan bi sirri wujudil mali ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ga adadin ba yawa, 111, 111. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan lahiqatan bi sirri wujudil mali ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wato ga salati, ga ya hayyu ya qayyum ismul azam, ga ya zal jalali wal ikram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alizu bi ya zal jalali wal ikram. In za ku yi addu'a ku nace wa Allah da kiransa da ya zal jalali wal ikram, ku ga abin da zai faru. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku nace masa da kiransa da ya zal jalali wal ikram. Ga ya hayyu ya qayyum shine ahaya sharahiya a wancan yaran, kamar da Al-Qurtubi ya ka cikin tafsiri Siryaniyanci. Kuma ya hayyu ya qayyum ana ganin shine sunan da Asif bin Barkhiya ya tasrifi da shi ya kawo gadon Bilkisu, kamar yadda dai duka ina ga Al-Qurtubi ya ka cikin tafsiri. To gashi kuma ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce kuɗi ake nema. Wato Allah kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati mai riskuwa da sirrin samuwar kuɗi. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, abin da kake faɗa, salati mai riskuwa da sirrin samun kuɗi, sirrin samun kuɗi, wane mutum? To wannan ana karanta shi 111. Sai a karanta idza waqa ƙafa bakwai, idza waqa ƙafa bakwai. A ta bakwan idan ka zo, kaga ita ma idza waqa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta ta da dare lam tusibu faqa. Sa duk jalabi a surori zaka ji ana magana idza waqa, idza waqa. To ga salatin can, ga kuma haɗi da idza waqa. To kuma an zo zuciyar idza waqan, wato a ta bakwai in ka zo zaka karanta idza waqa ƙafa bakwai. To a ta bakwan ta ƙarshen kenan, to sai karanta in ka zo la maqtu'atin wa la mamnu'a, la sai ka maimaita so 313. La maqtu'atin wa la mamnu'a, la maqtu'atin sai ka maimaita so 313. Sannan wa furushin marfu'a, inna ansha'nahunna insha fa ja'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin ala sururin mawduna. Sai ka tafi har zuwa ƙarshen sura. A ta bakwan haka za ka yi. To then sai ka yi, za ka yi aikin haka kwana 7, no time, a rana kawai ka zaɓi lokacin da ya samu a rana ka yi har tsawon kwana 7 ko kwana 14. Amma suka ce wa tusaddiqu bima tayassara, ka yi sadaka da abin da Allah ya hore maka, ba a ce ga abin da za ka yi da shi ba. Allah ka datar da mu. Assalam.